Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum. Wato muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kaddara muka halarci wannan taro da aka kira kuma na da habla da shi baban Malam Bala ya faɗa. Muna roƙon Allah ya saka ma Sheikh da albarka. Ni abu uku zan yi magana a kai. Na farko shine tsakanina da Allah, irin lafiya da Allah ya hore wa malam. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don wannan lafiyar ita muke cin gajiyarta, musamman a shekarun da yake ciki. Idan aka zo aka duba za ga da sa'o'inmu da wanda suka girme mu ba can nesa ba, kowa yana fama da jiki da ƙafa, tsayuwa ya gagari mutane. Amma malam zai tsaya ya ma awa 1.5, awa 2 bai jingina da komai ba. To wallahi in ba Allah ba, ba wanda zai yi wannan abu. Kuma in Allah yana so ya ƙarfafa al'ummar shi da ya ƙarfafa shugaban da yake jagorantar al'umma, to yakan ba wa shugaba, yakan ba mutane shugaba tsayayye wanda yake lafiyayye. To wannan lafiya da Allah ya ba wa malam, wallahi tallahi a bar mu ɗau mu ƙara ɗaga hannu mu gode ma Allah ne. Sa'an nan na biyu, Allah ya hore wa malam haƙuri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin sulhun Hudaybiya, abin yana da tsayi yadda aka karanta kuka karanta da mu malam. Akwai haƙuri da yayi da yawa akan abubuwa da aka zo aka ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, kuma ya haƙuri yayi. To wallahi tallahi malam Allah ya bashi siffa ta haƙuri, ba wai dan muna gaban shi ba, kowa ya shaida, yana shaida ne akan wannan haƙurin da malam yake da shi. In kuka lura a ranar da malam yayi taro, ni ban san gaibu ba, amma ni a tunanina ina tunanin malam bai karya ba ya zo taron nan, amma bai nuna a jikin shi ba. Ko wani in yunwa ta kama shi ya dinga faɗa kenan. To amma sai gashi malam a cikin taron nan ya zo ya tsaya kusan awa 1.5 yana wa'azi, kai ba za ka gane a jikin shi ba, bai nuna ba. To wannan haƙurin da Allah ya ba malam kuma da juriya da Allah ya taimaki malam, hatta shugabannin malamai akwai wanda suka ɗauki wannan abun. Kamar yadda mu idan muna da 'ya'ya, 'ya'yanmu suna koyi da abubuwa da yawa a tattare da mu, hatta tafiyan mahaifi, hatta riƙe hannun mahaifi, hatta wannan karantarwar da malam yake mana. To mu ma daga cikin yaran akwai 'yan ƙanana za ga sun zauna sun ce wane tashi ka yi karatu saboda me mahaifinmu ya karantar da mu wannan abu. To akwai daga cikin malamin da ya gabatar da takarda a cikin seminan nan, ya taho ya ce ya fito daga wa'azi da suka taho na jiha, da suka shiga wani gargada ko wani abu ya bugu da kai, ya bugu da kafaɗa. Ya ce wallahi yanzu haka cikin zafi yake mai. A take sai kuma aka kira shi cewa zai gabatar da fefa, amma ko nunawa bai yi ba. Haka ya tashi ya gabatar da fefar kuma ya koma ya zo ya zauna. Ba kowa ba ne, shine Sheikh Madu Mustapha. Ni da shi muna cikin magana ya gaya min, ya ce mun dawo daga Kwaya Kwasar, ana cikin ashe ana kiran shi, ya ce na bugu a nan, na bugu a kai. Ya ce jikina sai ake cewa fefar ka ai kaman sai da daddare za a yi. Ya ce da daddare sai kuma ga Malam Aminu ya kira shi ya ce ka zo ka riƙe shi, ni muna magana shi, ka tashi zai gabatar da fefa. Haka ya tashi ya tsaya ya yi wannan fefa. To wannan dauriya da Allah ya taimake mu da malam da yake da lafiya da Allah ya bashi, wallahi aba ce da ya kamata mu ƙara gode ma Allah, dan Allah ya ƙarfafa wannan addini da malam saboda lafiya da Allah ya bashi. Muna godiya, Allah kuma ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu yi wannan hira a cikin gidan Aljannatul Firdausi da rahamarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.